Na babun kusa yanzu sai a hankali, hatta da awa ba a iya yin ta sai da 'yan canji, ko ba haka ba? Komi yanzu ya riga ya zama yawo, wato kun gani. Babun fil yaqini, Allah ya mana tsari da talauci ko? Babun fil yaqini, babi magana akan yaqini. An Abi Bakar Siddiq, an karɓo daga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu qala, sayyidina Abubakar ya ce nazartu, na ya dubi, ila aqdamil mushrikin, zuwa ga dugadugan mushrikai, wa nahnu fil ghari, a lokacin muna cikin garu Saur, kogon Sauro da manzo Allah suka shiga da shi da Abubakar a lokacin da suka yi hijira ko? Shine ma Busiri yake cewa ainihin wato me yake cewa cikin Alburda? Wanda zai iya kawo mana abin da Malam Busiri yake cewa cikin Alburda. Ya ce cikin littafin Alburda, ya ce as-sidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Yace as-sidqu fil ghari, gaskiyar ta yanzu ita ta a cikin kogo, was-siddiqu da kuma mai gaskiya. Wa a gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, was-siddiqu shi mai yawan gaskiya shine Abubakar. Lam yarima, ba su gushe ba, suna nan cikin wannan kogon, wahum yaquluna ma bil ghari min arimi. Su kuma kahiran suna leƙa suna cewa ka ai babu kowa cikin wanga kogo. Saboda mi? Zannul hamama wa zannul ankabuta bihi ala khairil bariyati lam tamsuj wa lam tahumi. Ina fatan muna gane cewa wiqayatul lahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alin min al-utmi. Ina fatan muna gane, Allah ya samu dace. Yace shine ya ce fa qultu wa nahnu fil ghari, muna cikin kogo garu Sawar, ala ru'usina, ga sunan ta saman kawunan musu mushrikai. Kun san da manzo Allah ya hijira an ce to aje a kamo manzon Allah, ko da rai ko ba da rai ba aje a kawo shi. Kuma duk wanda ya kamo shi yana da ainihin wato gwaggwaban lada, yana da sakamako kenan, za a ba shi raƙumma masu yawa, aje da shi da Abubakar a kamo su, ko ba da rai ba a kawo su. To shine manzo Allah sallallahu da suka yi tahiya suka ji alamun dai akwai matsala, sai suka shiga cikin me? Suka shiga cikin kogo. Nan take kurciya ta taho ta yi gije, ta yi kwai a wannan wurin. An kabut gizo-gizo ya to ya sake ƙofar kogon. Kaga suna tahowa, kaga in mutum ya shiga ciki dai alamun kurciya hita za ta yi a guje. Gizo-gizo kuma sai an yaye yana te, ko da sun kato sun ga gizo-gizo nan yayi gida, ga kurciya tana kwanci tana kwanci. In ce kai to ai babu kowa, inda akwai alamun shiga su kan ai da sai sun yaye wanga gidan gizo-gizo. Alamu ya nuna an daɗe ba a shiga ma cikin wanga kogo ba. Suka juya suka tafi. To shine sai na Abubakar yake cewa na gansu muna cikin kogo, na gansu ga sunan ta kanmu. Fa qultu, sai ni ce ya Rasulullahi, manzo Allah, law anna ahadahum nazara ila tahta qadamaihi la absarana. Inda a ce ɗayan su zai duka ya kalli ƙasan ƙahu ne ya leƙi kogon nan, la absarana, da ya gane mu. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ma zannuka ya Ababakar, ya kai Abubakar, me kake zato wai bisnaini da mutane biyu waɗanda Allahu salisuhuma, Allah shi an na uku ɗinsu da taimakon shi da kulawar shi da ba da kiyayewa ta shi. Ai ba abin da zai same mu. Ina fatan muna idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kun gane ko? Kaga wannan kamar tafsiri ne na waccan aya, lokacin da sayyidina Abubakar ya ji tsoro kada a cutar da manzon Allah, tunda a cikin kogon an ce ma sayyidina Abubakar wurin ba manzon Allah kariya har sai da maciji ya sare shi. Ana cikin tafiya sayyidina Abubakar a jima kaɗan ya shiga gaban manzon Allah, a jima kaɗan ya dawo baya. Manzon Allah ce annabi ina gudun wani abu ya cutar da kai. Kun gane ko? Kun ga irin yadda sahabbai suke tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya daga kai son manzon Allah, wallahi ko akai wasu sahabbai ba ka kamuwa wurin son. In annabi ya ce a ɗauki masallacin gwala sai dai kaga an yi sama da shi in yana ɗauka. Kun gane ko? Duk abin da annabi ya ce sahabbai su yi su ne, saboda waɗannan mutanen su an yi su ne domin su taimaka ma addini kawai. Sannan irin mu'ujizojin da suka gani ga manzon Allah shi ya ƙara musu ƙarfin yaƙini akan su tsaya su bi shi kuma su yi mai da'a, su ba shi duk abin da yake buƙata na taimako. Ina fatan muna ga ka taɓewa ta kai taɓewa a same ka dumu-dumu da hannu kana cikin masu zagin wa'annan bayan Allah. Wani malami ya ce laulahumu lama kana fil ardi muslimu.
Inda ba da su ba dama ba a samun wani musulmi cikin ƙasa. Shi yasa al-Imamu Ubaidullahi ibn Abdul Karim Abu Zur'atar Razi yake cewa iza ra'aita rajulan yantaqisu ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace fa'alam annahu zindiqun. Ce in ka ga mutum yana so ka ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani wannan mutumin zindiki ne. Ina fatan muna gane, sahabbai manyan mutane ne masu daraja. Kun gane ko? Mutane ne masu daraja, ba abun da za mu yi musu sai dai mu ci gaba da yi musu adda. Duk inda aka ambaci sahabbai ka ce radiyallahu anhu, ko kai baka yadda ba, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Ka gani ko? Allah ya ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه. Gashi nan Allah maɗaukin sarki ya kawo falala da yabo na sahabban manzo Allah. Da ƙarshe dai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda haka mu aqidan mu ahli sunna duka sahabbai mutanen kirki ne. As-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. Ibnu Hajar cikin littafin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba yace ajma'a ahli sunna wal jama'a ala anna as-sahabata kulluhum udulun. Ci ahli sunna wal jama'a sun ijma'i akan cewa dukkanin sahabbai adilai ne, mutanen kirki ne. Kun gane ko? Yace walam yukhalif fi dhalika illa shududhin min al-mubtadi'a. Ba wanda ya saba akan wannan ka'ida sai wasu fanɗararri daga cikin yan biɗa. Haka da kaga mutum yana su kaɗai cikin sabon manzala, to ka sani dan biɗa ne. Ina fatan muna gane. Tun daga na farkon sahabbai har ɗan autansu duka mutanen kirki ne, babu munafiki.